Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa.
Na rantsi da Allah na gaji da wannan kalar rayuwar.
Haka kullum kake faɗa, amma ka kasa dainawa.
Yanzu na ɗau matakin sauyawa. Kin san ina za mu je?
Ina ko za mu je? Zuwa za ka yi ka je ka damfari wani.
Gidan Dr. Usman za mu je.
What? Kana da hankali kuwa?
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa, in ka ji kishi ka sha ruwa.
A'a, a'a. Ya. A'a. Alabadu.
Usman.
Ya gida?
Ya gida.
Na ce magana kuɗin nan ce kenan.
Eh, baka da wata matsala.
Yawo, to ya za a in karɓe su?
Kada ka ce ka ji mana. Ni fa na kawo kaina.
Eh.
Ka san inda zaka same ni ne?
To yanzu da ka kawo kanka.
Kwana nawa kuka kuna nema na?
Eh, shine Allah ya kawo ka ai da mu dama ka san shi lamarin Allah.
Dakata ka ji. Yanzu wallahi abubuwa sun canza.
Kai, kai.
A bari mana Usman, me haka?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka bada kuɗin nan yau. Daga nan kaga ba za mu motsa ko ina ba station.
Bari mana da Allah.
A kai fita wallahi, oke zuwa da kai ka tsara ne ka ƙara karɓar wasu kenan.
Da mutuncin mu kana mun irin Haba Usman, me haka?
A me mutunci har ka kuɗin? Billahi allazi la ilaha illa huwa, a haka ba inda zaka sai mun tafi station da kai a haka. Kada zan kafcece ni ma kafcecen ne.
Da Allah bari mana, haba Usman.
Bari lokacin da ka zo karɓi kuɗin ta kai bari. Oke, na ma zama abokin wasan ka yanzu saboda harkar kuɗi ta haɗa mu ko?
Usman, ya kake irin wannan?
A kai hawa.
Usman. Usman.
San dai a haka.
Kar kai mun tsirara mana, kana riƙe mu me haka Usman?
A haka dai ko mutuwa ce ba yadda za ka yi ka ƙwace wallahi a haka dai.
Dan Allah ka sake ni mana, ba na son irin wannan, ka sake ni mana Usman.
Da komo mi komo wayannan kira wannan.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani.
Sha'anin mutane ka amince da su dangana maka ba wasu a cikin dukiyar mutane a baku amana. Ai kaman ba za ku ci kuɗin mutane ba. Ɗalibi ba gani yanzu kaman baka ci kuɗi ba, gashi yanzu ka komai ka ruguza kai da mun lissafin dokin rano. Kai tambaye ka mana, nawa ne kake nema a hannunsa kuma nawa ka zuba a cikin wannan harka?
Abin da na zuba naira 3,150,000. Bawan Allah nan ya zo muka fara harka ya lallame ni rimi rimi fa muka fara harkoki kawai ga na neme shi na rasa fa. Shi yasa tunda na zo yau na same shi kawai ni a karɓan mun kuɗi na yalla bai, kawai a karɓan mun kuɗi na.
Baka san sunansa bane?
Eh.
Baka san sunan shi ba?
Sunansa Amadu.
Kana ƙara kiran gayi a cikin nan caji office. Ka gane ai. Bana ka ji abin da ya faɗa?
Kuɗinka da yake wajena 3,650,000. Akwai kuɗin rijista 350,000 da kuɗin clearance, duk ba abin da aka yi da su.
Ka yi kiliya gaba ɗaya.
Wallahi tallahi ba cutar ka ne yi ba. Yanzu Allah ya shirye ni, so nake na gyara duk abubuwan da na yi a baya. Yanzu zan biya wa kuɗinka a cikin wata ɗaya.
Ni ban amince ba, duk wata amincewa ma ni a gurin ka bana so. Kawai ni abin da nake so kawai ka bani kuɗi na yalla bai. Bawan Allah nan fa ni fa da a ciki ma fa nake fa sai na naushe shi fa. Kawai ni abin da nake so yalla bai, kawai ku karɓan mun kuɗi na.
A nan gurin?
Yawwa, yawwa.
Ko mu ƙyale ku je ku harka tsakaninku.
A kawai tunda dai kai haƙuri yalla bai.
Kaga.
A yalla bai. Ni zan tsaya masa.
Waye kai?
Iliya, na karɓi belinsa kafin lokacin da aka yanke za a kawo kuɗin. Ba matsala, wutar da hankali.
To ka zama iliyan karɓar beli. Sami takakurin ka zo. Ana neman matsaya ta kula kana magana beli. Idan kuɗi aka samu lissafi a bai ba, zan tattara ku gaba ɗaya mu rubuta FR ma'auna kotu.
Zuwa fa suka cinye kuɗin tare. Amma wai yake wai zai karɓi belinsa ko ina ya bi kuɗin?
A ina ganin ba ka gane. Beli ba su magana. Ba wani abu zai kansa.
Ina tunanin yadda za mu yi ne, yadda abin zai yi. Amma ka san me? Ka san yadda suke so mu yi kuwa?
Za a karɓo kuɗin daga gurinsu, a zo a biya su ko?
To ta ya za a yi mu karɓi kuɗi daga wurinsu bayan ba ajiya muka ba su ba?
Ya ce ya gaya miki komai.
Na san ba zai taɓa yafe min ba, sai mun dangana ga hukuma na biya shi.
To ta ya za mu biya shi? Muna cikin wannan halin, duk ka bi ka kwashe kuɗin ka je ka fara gini.
Komai ɗan lissafi ne, yanzu ba a wahalar da gangar jiki, da kuɗinsa za a biya shi.
What? Ban gane ba. Me kake nufi kamar da kuɗinsa za a biya shi?
Na san zai kira min hukuma, zai sa a kama ni, a kulle ni. Bayan kwana 2 da kama ni, za a yi kidnapping ɗinsa. Za a nemi miliyan 5, ba shi da miliyan 5. Za a nemi miliyan 3, kuma ba shi da miliyan 3. Amma matarsa na san duk yanda za ta yi, za ta fito da shi, domin tana da yadda za ta fito da shi.
To ai ba miliyan 3 ake magana ba, wajen miliyan.
Dakata, na sani. Akwai Amina Fara.
Haram. What? Haram. Gaskiya ba da ni ba, ka san na tsane ta.
Da ita na haɗa aikin. Saboda ina so in rabu da ita. Ta takura mu, ba na son ta. Na san kuma za ki maganinta. Yadda ina dawowa, kin ga kawai aure zami. Kin ga ba mu da wata matsala, ba mu da ciwon kan komai.
Da Allah.
Hasina, dole sai mun tsorata shi yanda zai sa a kawo kuɗin nan da wuri.
Wa ya ce a dake shi? Kar ku dake shi, ni na san yadda zan bi da shi a hankali ya fito da kuɗin. Ba a BQ zai kwana ba. Ku dawo da shi nan. Ku je ku kawo min shi nan gurin.
Gaskiya idan aka yi aikin nan haka za a iya samun matsala.
Wace matsala? In ma an samu matsala ni za a zarga ba kai ba. Kuma ka sani na yadda da kai ne shi yasa na ba da sunanka.
Gaskiya gaskiya Hasina, ko kaɗan baki kyauta min ba. Yanzu saboda girman Allah Hasina, in baki yarda da aminci, yanzu a zo a haɗa baki da ke a kawo ni cikin wannan rayuwar. Me yasa zaki min haka?
Ka daina ɓata bakinka don ba wace rana da za ta maka a nan wurin. Abin da za ka ringa tunani shine ta ya za ka fita daga nan wurin gobe. Idan ba haka ba, zan barka da su.
Gaskiya dai, gaskiya dai Hasina, Allah ya isa wallahi kin cuce ni.
Wallahi ina son ka ne, da ba na son ka, zan barka da su Ojo. Ojo! Ojo!
Agai!
Duk nan kowa aikin kuɗinsa yake yi. Yanzu ka faɗa min yaushe za ka ba mu kuɗin.
Na gaya miki bani da kuɗi. In ina da kuɗi me zai hana in bayar? Ni wallahi bani da kuɗi.
Ya aka yi, kin gama da shi ne mu wuce da shi?
A'a. Waya za ku ba shi. Zai yi recording.
Wace daga ciki?
7.
Oh. Waje ɗan Ladi.
Kai, ni gaskiya kin cuce ni wallahi.
Ka san abin da yake burge ni da Rufaida yogurt? Yana gyara fata kuma yana gina jiki. Zan kama ruwa.
Haba, na wani kuɗi da zan bayar. Kawai a kawo ni cikin wannan rayuwar a zo a ajiye ni. A ce yanzu samun irin wannan rayuwar ma wai har da mata, yanzu rayuwa ta zama wata iri. Gaskiya wannan yarinyar ta cuce ni. Kai.
Kai, ni fa ban yadda da wannan matar ba fa. Kar mu yadda da ita, akwai matsala. In muka yadda aka yi wayan nan, za a iya samun matsala. 'Yan sanda su iya zuwa su yi tracking ɗinmu.
Kai, kar nake ganin ta. Mace ce ba, ba ƙwaƙwalwa gare ta ba. Ne mata wannan biyayyan ne ba saboda mai ogan ya ce, ka gane? Saboda haka baya ta za a yi ta wata waya ko waye da sauransu, ni na san me za a yi.
To ba inda za a yi wayan nan, kawai kai shiru. Saboda tana nuna mana, ta nuna mana, ta juya mana hankali, to ƙarya ne. Kawai mu bi ta a hankali sai ka kawo mana.
No, kuma wayar za a yi CD mu tafi da shi can wani guri a wayar, ka gane, ba dai a nan ba. Ka zo mu je, na san me zan.
Kana ji na? Duk yadda za a yi yanzu za a iya zuwa ka gane a kama mu kawai a ƙyale, ba za a yi wannan wayar ba.
Na san me zan zo mu tafi.
Tun jiya nake kiran wayarsa. Na kira, na kira, an ƙi a ɗaga. Da ƙyar na samu aka ɗaga. Ko damar magana ba a bashi yayi ba aka kashe wayar. Har sai da zan yi.
Don Allah ki yi haƙuri. Ki daina saka wa kanki damuwa. Komai yayi farko yana da ƙarshe. Kuma ki kalli lalurar da ke jikinki. In kika samu kanki tsananin damuwa, me ke tunanin zai faru da ke? Kin ga za a samu matsala. Don Allah ki yi haƙuri. Ki daure.
Dole ne na samu kaina damuwa. Ki sani ba ni da wani gata sai shi. Ba ni da kowa sai shi, shi kaɗai nake da shi.
Allah sarki. To aikin manta, mu kuma fa. Mu ma fa shine gatan mu. Tunda iyayenmu suka rasu shi ke ɗaukan komai namu, shine cin mu, shine shan mu, shine ɗawainiyar mu. Kin ga ai duk abin ɗaya ne.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani.
Kar ki damu. Mu insha Allah in na koma gida zan sanar da su halin da ake ciki. Ya zama dole a tallafa miki. Ki yi haƙuri don Allah.
Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha.
Na gode sosai.
Ni tun farkon wannan abin na san irin haka za ta faru. Ana fara bani aikin nan aka ce wai ga da wacce zan aiki da ita nan. Irin wannan aiki mai mugun bakin hatsari a ce wai ni zan yi shi a ƙarƙashin mace. Shi yasa na gaya ma ni na san za a samu matsala. Macen ma a ce ne aiki a ƙarƙashin wannan macen.
Shut up! Ka bani na yi tunani mana, malam.
Kika mare ni? Na rantse da buwayar Allah tun da kika mare ni ba ki sake sha'awar marin wani ba daga yau.
Dakata, ka zo kai aikin da za ka yi nadama.
Allah cika ni, ba wata nadamar da zan. Namiji ma dan uwana mai ƙarfi iri na idan ya sake ya mare ni sai babarsa ta jinyarsa ko ta kuma yi wani. Ni na rantse da Allah na fa ƙarfin mace ta mare ni, macen ma irin wannan.
Kai! Amma baka fi ƙarfin mace ta haife ka ba. Sannan ka mata fitsari da kashi ta wanke ma. Nonsense.
Allah cika ni.
Kada ka manta fa.
Na rantse da Allah yarinyan nan sai ta kwana kiyama.
Kada ka manta fa. A ƙasan wani kake fa, shi ya kawo ka wajen, ya za ka zo ka ɓata wa kanka? Za ka zo aka samu matsala fa.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, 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 haram.
Ka san abin da yake burge ni da Rufaida yogurt? Yana gyara fata.
Wala ga na a Rufaida mana. Wurin nan naku yayi kyau.
Su gyara jiki fatar mu tai mulmul.
Ɗanɗano mai daɗi. Wannan ita ce haɗaɗɗiya kuma tsaftatacciyar furen nan ta Rufaida Drinks wacce kowa ke so. Ina mai tabbatar muku cewa wanda bai sha wannan fura ta Rufaida Drinks ba, to an bar shi a baya. Ina samari da 'yan mata, kowa da kowa, ku garzaya Rufaida Drinks domin samun tsaftatacciya kuma haɗaɗɗiyar furen nan. Ba wai iya fura kaɗai muke da shi ba, muna yin yogurt, ice cream da kuma shawarma. Kar ku tambaye ni a ina za ku samu wannan fura, domin wannan fura ta Rufaida Drinks suna nan a ko'ina da ko'ina a faɗin ƙasar nan. Kun gatawa, saura taku, kada ku bari a baku labari.
Saboda zalamar taki ma rufe yadda kika ban mun mai strawberry wannan wajen guda bakwai na siyo dukkin shanye.
Kuɗin Rufaida ma a cikin kuɗin business ɗinmu zai fito.
Kin cuce ni wallahi.
Wallahi. Nan ne nake da.
Sai ki ci gaba ki ce ka san abin da yake
Ki burge ni da kai.
Yawwa, ha na
Eh, koma da
Ko kura. Iska
On action sai ku fita, sai ki fara wannan magana. Roll. Action.
Kaga da Allah ba mutuncin ba ne ba. Usman.
Da Allah ka tsaya riƙe.
A wallahi wani ya gine ma.
To ai shine zai rubu yadda ake.
Kawai ka riƙe ni nan kawai.
To mu je, mu je.
Mu je, mu je, mu je.
Kai.
Kai! Fi ƙarfin mace ta mare ni, macen ma irin ki kika kuma ɗagan murya sai na fasa miki kai.
An ɗaga maka. A ina zaka? Ni zan fara yanzu. Ka tayar ni.
Kaga.
Yau wai sawon ba.
Ka karɓa mana.
Na rantse da Allah yarinyan nan sai ta kwana kiyama.
Ka daina haka. Kakka manta.
Ka ban ba sawun ko?